Jiya na kawo bayani akan cewa akwai wasu maganganu da salaf suke kawowa akan abin da ya shafi ma'anar biɗa lugatan, biɗa a kuma yare na Larabci, wanda suka kawo misali wanda in ka ji magabata sun yi magana sun ce biɗa, wane ya yi biɗa, in ba wai suna fayyace maka cewa suna nufin biɗa ce ta shari'a ba, to ba za ka yi mishi hukunci da cewa wai biɗa ne ba, kai ma ka samu goyon baya akan bid'ar da kake. Ka san kullum su yan biɗa ba wai fa ba su yarda akan cewa abin da suke biɗa ba ne, sun yarda, so suke su ma su baka dalilin da zai cewa kai ma kana yin biɗa. To wannan kawai za ka ga ko da yaushe maganganun su, tunda kun yarda cewa abin da kuke yi biɗa ne, me zai sa ba za mu haɗu da ku mu da ku mu gyara ba? In ma akwai abin da kuke mana tuhuma akan cewa biɗa muke, mu kawo dalilai da yake nuna cewa ba biɗa bane, kowa a jasa ransa. Amma sun yarda, ba sa inkarin abin da suke biɗa ne, sun yarda saboda sun san annabin bai yi ba, kuma Allah bai umurta ai ba, manzon Allah bai umurta ai ba. Sun yarda da wannan, sun yarda da wannan kaulan wahida, ba sa musun haka. Amma inda suke ƙoƙarin tawili shine kuma kuna yi, kamar in ce ai wane yana rawa babu kyau, sai ce ai kai ma kana yi. Kaga ya nuna cewa ya yarda yana rawa, amma so yake kare ɓannarsa da cewa kai ma kayi musharaka da shi cikin ɓannar, dan me zaka hana shi tunda kai ma kana yi? Tunda ka gane cewa ɓanna kake, ka yarda abin da nake yi ya zama sanadin abin da ya zama dalilin zuwan ka wuta. In ka gane cewa ba daidai bane ba, sai ka aje shi a gefe ba. Shine abin da ya kamata jama'a su fahimta. To malam sai ci gaba da cewa, sai ya kawo misali akan dan Umar radiyallahu anhu, ci fa min zalika qawlu Umar radiyallahu anhu lamma jama'a an-nas fi qiyam ramadana ala imamin wahidin fil masjid. Daga ciki akwai maganganu, sauti na fita ko?
Yana.
Sauti yana fita?
Eh, sai dai kamar nuna ba sabis, amma dai sauti na fita.
To daga ciki akwai hada wanda Sayyidina Umar ya haɗu da hada mutane akan limami guda ɗaya cikin masallaci na ƙiyamun Ramadana, da mutane suke cewa biɗa ce. Kawai mutum in ya zo ya bushi iska sai ya samu waje kawai sai ya zauna, ya zo gidan rediyo a ɗauki nauyin shi ya ci aikiya, ba abin da zai tattauna wa mutane fa na tsarki ko na alaula ko na ƙabali ko na ba'adi ko na abu mai mahimmanci, kawai sai ya zo ya ce maka shi tahajjud ɗin da ake shi ya tsone mashi ido biɗa ne. A kanta zai ɗauki tsawon lokaci, wani wawan zai ɗauki nauyinsa ya zo ya zauna da kuɗaɗe masu yawa wai kawai saboda ya rushe wai ibadan tahajjudi. To wannan kaga bayyana jahilci ne zalla da kuma rashin fahimtar addini ƙarara. Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa gaskiyan magana sa cewa may yuridillahu bi khairin yufaqihu fid din, maganan Annabi ta tabbata. Wanda fa Allah yake nufi da alheri ba fa girman rawani bane kawai, sai Allah ya fahimtar da kai addini. Ba wai girman rawani bane da girman alkyabba da yake nuna cewa ka fahimci addini, ba kuma iya zance bane da wayo da tawili ke cewa ka fahimci addini. Fahimtan addini akan fahimtan nusus, kitabu wa sunna, shine maganan kawai da ake so jama'a su fahimta. Da Umar ya haɗa su, kharaja wara'ahum yusalluna kazalika, ya fito ya gansu suna sallah haka, qali sai ce ni'matul bid'ati hazihi, madalla da irin wannan biɗar. Wannan ita ce maganan da Umar ya faɗa a lokacin da ya ga jama'a suna yin qiyam Ramadana. Wa muraduhu, malamai suka ce abin da yake nufi, wanda in ka je ka cikin littafin al-muhdathatu al-bid'u wal muhdathat, bid'o'i da abubuwan da aka kirkiro, sai da ya kawo sharhin wannan bayanin ya kuma bayyana jahilcin mutane akan sa. Ya zo ya ce anna hazal fi'il, wannan aikin, lam yakun ala hazal waje qabla hazal waqti, a tun da aikin bai zama ana yin shi a irin wannan fuskan ba, amma walakin lahu asal usulun min ash-shari'ati yarju ilaiha, sai dai yana da usul, dama qiyamu Ramadana a kaita, amma yadda suka zo suna yi ba haka yadda Annabi yayi bane. Kuma za ku zo ku ji dalili, saboda shi Annabi yana tara mutane ne ya ja su, su kuma bayan rasuwan Annabi kowa sai ya zo masallaci, wannan sai ya miƙe a cin ya kama sallan shi yana karatunsa, wannan ma sai ya miƙe a wancan lungun ya kama yi. Kaga ba a irin wancan lokacin da Annabi ya bari ba, kuma za ku zo ku ji. Malam sai ya ce famin ha, daga ciki, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yahithu ala qiyami Ramadana. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitarwa akan qiyamu Ramadana, wa yarghabu fihi, kuma yana kwadaitar da mutane, yana wato ankarar da mutane da sa musu kwaɗayin haka. Wa kana nasu fi zamanihi, mutane sun kasance a zamanin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallama yaqumuna fil masjid jama'at, wato mutane suna tsayawa a cikin masallaci jama'a da yawa, mutafarriqa, kowa yana can, kowa yana can, bayan rasuwan Annabi, wa wahadanan, kuma kowa ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Wa huwa sallallahu alaihi wasallam salla bi ashabi fi Ramadan gaira laylihi. Shi kuma Annabi ya sallaci wannan sallan tare da sahabbansa, ba irin wannan daren da suke, irin yadda suke yin ba. Sun mamtana amin zalika mu'lilan. Annabi ya zo ya daina daga baya saboda dalili, wani illa da ya samu, bi annahu khashiya an yuktaba alaihim. Annabi ya ji tsoro. Da Annabi yakan fito ya kiyam Ramadana, tahajjud din da ake magana. Dalilin da yasa Annabi ya daina shine ya ji tsoron kar a wajabta ma mutane yin wannan. Wannan ita ce illar da ya kamata a riƙa lura. Me dalilin da Annabi ya sa ya ƙi yin wannan, ya ƙi fitowa ya ja mutane sallah? Me dalilin? Dalilin shine an ce an khashiya an yuktaba alaihim fa ajazu an qiyami bihi. Sai suka ci a zo a wajabta musu, su zo su kasa yi. A ce an wajabta mana kiyamar Ramadana a duk watan Ramadana, kaga akwai mushakka ciki. Malam sai ce wa haza qad umina sallama. To kuma bayan Annabi ya rasu, ai dalilin da zai sa a sauko da wajabtin ya yanke, dan babu yanzu wahayi. Tunda daman ai wahayi ne zai sauko ya ce an wajabta muku tunda an ga kuna son yi. To yanzu dalilin ya yanke. To tunda ya yanke, to sahabbai sai suka lura cewa tunda wancan dalilin ya kau, daman dalilin ne yasa illar da ta sa aka ce Annabi ya daina yi saboda kar a wajabta mana, to tunda baya nan bari mu ci gaba. Wa minha, tunda Annabin ai bai faɗa a wannan lokacin cewa kar su yi ba in bayan baya nan, tunda ya faɗi illa, to in illa ta kawo me zai faru? Ai misali ne kamar a ce yanzu abin da ya sa ba za mu je can mu ɗebo ruwa mu sha ba saboda akwai kuraye a wajen, misali. Tunda wani lokaci mutane ba sa fahimtar karatu sai an haɗa da misali. Abin da ya sa ba za mu je mu ɗebo ruwa a can gaɓar mu sha ba, yanzu misali malaman fikihu sun faɗa cewa ya halatta mutum ga ruwa yana gani ya taimama, ga ruwa yana gani amma yawa ya taimama. Me dalili? Saboda inda zai je ya ɗebo ruwan, ka je ka duba cikin wato ainihin Fatawul Jawad na malaman fikihu sun kawo wannan cewa idan an fahimci wajen da za a je a ɗebo ruwan akwai hatsari na 'yan fashi, ko kuma akwai kuraye da zakunan da in ka je wajen ba lalle ba ne ka dawo da ranka, to ya halatta kuna kallon ruwan amma ku taimama ku yi sallah. Amma daga lokacin da aka ce ba kurayen, babu 'yan fashin, za ku je ku ɗebo ruwan, ya zama wajibi a je a ɗebo ruwan ko bai zama ba? Ya zama wajibi. Kaga ashe yana nuna cewa ashe illan da yasa ba a je an ɗebo ruwan ba saboda 'yan fashi ne da kuma wato ainihin kuraye. Yanzu an ce babu su, yanzu ya zama wajibi a je a ɗebo ko bai zama ba? Ya zama wajibi. To haka nan shi ma Annabi illan kar a wajabta ne yasa me yasa ya dena. To amma tun da yanzu illar ta kau da rasuwar Annabi, to dan sun yi ba zai taba zama wai sabon abu ba, damun asali akwai ta. Wa min hamala ya ce annahu sallallahu alaihi wasallam amara bittiba'i sunna wa bittiba'i sunnati khulafa'ir rashidin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da bin sunnar wato ainihin bittiba'i sunnati khulafa'ir rashidin, da bin sunnar wato khalifofi shiryayyu. Wa haza, dama Annabi ya ce abin da sahabbai suka zo da shi, khalifofi shiryayyu a bi shi. Alaikum bi sunnati wa sunnati wato ainihin khulafa'ir rashidin, da sunnonin khalifofi na shiryayyu. Wa haza, mala ya ce qad sara min sunnati khulafa'ir rashidina, wannan ya tabbata akan sunnar khalifofin Annabi shiryayyu, tunda kuma Abu Umar yana daga cikin sahabbai wanda suke amintattun Annabi, sannan kuma yana daga shine khalifa na biyu bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana daga cikin al-khulafa'ur rashidin.